Manyan malamai na musulunci waɗanda suka rayu a wannan zamanin sun zauna sun fitar da fatoyi dangane da karatu game da abin da ya shafi civil law ko kuma law da abin da ake kira dokoki na bature waɗanda suka shafi laifuffuka, zamantakewa, kasuwanci da makamantan haka. Manyan malamai irin su Bin Baz suka ba da fatawa akan halal ne musulmi ya je ya karanta. Ni ina fahimta cewa rashin karatun waɗannan irin dokokin na duniya a yau yana da haɗari ga musulmi, ba don komai ba saboda da yawa abubuwa za su taso musulmi su kasa gane kansu. Rashin karatu game da harkokin ciniki da kuɗaɗe da mu'amala ta tattali a yau yana da haɗari ga musulmi, don da yawa ana yin wasu mu'amaloli a yau waɗanda ba riba ba ne, amma in baka shiga ciki ba sai ka rinka fassara su a riba. Amma in ka shiga cikin harkar ka je kai karatu a kai sai ka ga a'a, ba riba ba ne, suna da wata ma'ana ne wadda yake wannan ma'anar ba lalle ne kuma ya zanta yi karo da addinin musulunci ba. Don haka ina ba da shawara matasa daga cikin 'ya'yan musulmi a rinka ba su dama suna zuwa suna karatu game da law, su rinka zuwa suna karatu game da finances, su rinka karatu suna game da harkokin banki, game da harkokin inshora, domin su je su ga abin yaya ike da kyau, don su dawo su zo su fassara wa musulmi yadda abin yake. To sai malamai sai su duba daga ciki menene ba daidai ba, sai a ce kaza ba daidai ba ne. Sai malaman su ce to a matsayin ku ku na masana game da wannan harkar, ku je ku yi tunani menene za ku kawo wanda ya daidai da addinin musulunci. Abin da ya kamata kenan, domin waɗannan abubuwa ne da babu shakka in baka karanta su ba, ni ina da yaƙinin ba za ka san su ba. Idan kuma baka san su daidai ba, ko da kai ne malami na musulunci, in ka zo za ka yi ta shirɓagiya ne a kai. Don haka ina fatan malaman Najeriya a duk inda kuke ku ƙarfafi matasa su je su yi karatun boko, su karanta waɗannan abubuwan gaba ɗayansu, su je su karanta international laws, su je su karanta international relations, diplomatic relations, su je su yi karatu akan banking. Ku buɗe musu ƙirji su je. In ku malamai ne na gaske, ku yi wa matasan nan tarbiyya ta addinin musulunci yadda in sun je za su rinƙa suna taka tsantsan. Wannan shine abin da yake mafita. Amma in kuka ce waɗannan abubuwan za ku koma gefe guda, gaskiya saboda Allah ba tare da wata kara ba, ni ina ganin kun koma kun zama 'yan bid'a. Domin annabi ya rayu a zamanin da yake turawa sun fara tasowa suna ƙarfi, sai ya ga akwai haɗari ya zama ba shi da waɗanda suka san abin da waɗannan mutane suke cewa. Sai ya samu wani zakakurin saurayi mai suna Zaid ibn Thabit. Wannan Zaid ibn Thabit ɗin nan shine sakatare general kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace ya je koyo karatu wurin su, ya je koyo karatu, ma'ana yanzu annabi ne ya tura shi, annabi ya bashi scholarship da izini da yawun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tafi. Da ya je yi karatun sai ya dawo, sai ya ci gaba da wa annabi ayyuka na sakatare, ya fassara, ya rubuta, in sun kawo ya karanta wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ku karfafi ainihin matasa akan haka. Hadisin Zaid da yana nan cikin ainihin Sunan Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi da kyakkyawan isnadi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ire-iren waɗannan abubuwan in suka taso a ƙasa jama'a, in ba ku bar 'ya'yanmu sun yi karatu ba, nan gaba su wane ne za su je su wakilce mu?